Alhamdulillah yan uwa, wallahi tallahi yawanci daga cikin Wahabiyawa, shehunnansu da malamansu, ƙananansu da manyansu, wallahi za ka samu Allah ya yi fushi da su, kuma ba sa tare da iyayensu, kuma iyayensu sun rasu suna fushi da su. Yawancin Wahabiyawa suna ɗaya daga cikin mutanen nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa babu su babu Allah ran alkiyama. Yawancin Wahabiyawa sun yi faɗa da iyayensu. Yawancin Wahabiyawa sun guje iyayensu. Yawancin Wahabiyawa sai da suka ɓata da iyayensu kamun su rasu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ridallahi fi ridal walidaini wa suqtullahi fi suqtil walidaini wa suqtullahi fi suqtil walidaini. Yace fishin yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah na cikin fushin iyaye. Wannan yaron da kuke gani, wannan yaron da kuke gani Bashir Argungu, wallahi tallahi bai gama da uban shi lafiya ba, bai gama da iyayen shi lafiya ba. Ya mahaifin shi ya rasu suna faɗa baran baran. Idan kana neman tataccen ɗan wuta, ɗan jahannama, ka samu wannan yaron Bashir Argungu. Domin duk mutumin da bai rabu da iyayen shi lafiya ba tsinanne ne, in ji manzon Allah. To in kana so ka ga tataccen tsinanne halakakke wanda in ka bi shi ka halaka, shine wannan yaron Bashir Argungu. Wata rana sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai hau kan mimbari, sai aka ji ya ce amin. Yayi step na biyu, sai aka ji ya ce amin. Yayi step na uku, sai aka ji ya ce amin. Sahabbai cikin su akwai Abu Darda, sai suka tambaya suka ce, ya Rasulullahi, mun ga kayi step na farko ka ce amin, kayi na biyu ka ce amin, kayi na uku ka ce amin. Ya Rasulullahi, wannan amin guda uku me suke nufi? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce amin na farko, mala'ika Jibrilu ya zo mini ya gaya mini cewa duk mutumin da aka ce Muhammadun Rasulullah amma bai ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, Allah ya tsine mai albarka. Ni annabi sai na ce amin. Amin na biyu, duk mutumin da watan Ramadana ya shigo har ya fita bai aikin da Allah ya yarda da shi ba, Allah ya tsine mai albarka. Ni manzon Allah na ce amin. Amin na uku, duk mutumin da yake da iyaye har ya bari suka koma ga Allah bai yi abin da suka sa mai albarka ba, ko kuma ainihin suka mutu suna fushi da shi, Allah ya tsine mai albarka. Manzo Allah ya ce amin. To in kuna neman tsinanne kuka samu wannan Bashir Argungu, wallahi tallahi magana ta kare. Yan uwa, zan tabbatar muku da wannan yaron bai gama da iyayen shi lafiya ba. Asalin mahaifin shi sunan shi Malam Umaru, malam ba mahaifin shi mutumin kirki ne, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Mahaifin shi dan ɗariƙa ne na Ƙadiriya. Amma wannan yaro ya mahaifin shi ya mutu suna gaba, ƙarshe ma barin gidan mahaifin yayi ya koma gidan Giro Argungu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa isnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya albagayu wa uququl walidaini. Mutane guda biyu tun a duniya Allah ke musu azaba. Na farko albagayu azzalimi, na biyu wa uququl walidaini, da mai guje ma iyaye, mai faɗa da iyaye. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin masu faɗa da iyayensu. Yayi faɗa da baban shi kamin ya mutu, Umaru. Sannan kuma mun ji yan uwa yadda Balalau ya faɗa, ya ce lallai Izala ta sa da sun yi faɗa da iyayensu. Ba Balalau ba kai, a mun ji yadda me yake da suna ne, Bello Yabo ya ce wallahi duk sai da suka yi faɗa da iyayensu. Wannan ke tabbatar muku Izala iskanci ne, ba mai yin da sai ɗan iska. Izala tsinanniyar aƙida ce, ba mai yin kuma aƙidar Izala wallahi sai tsinanne. Domin yawancin Wahabiya wannan dukkan su iyayensu sun tsine musu albarka. Shi yasa zaka ga sun fito suna zagin Shehu Tijjani, suna zagin Shehu Ibrahim, suna zagin sabon manzon Allah irin su Imamu Ali, wanda manzon Allah yake ce Aliyun minni wa ana minhu, Allahumma wali man wala wa adi man adahu. Ali daga ni yake, ni daga Ali nake. Allah ka so wanda ya so Ali, Allah ka ki wanda ya ki Ali. Zaka samu Wahabiyawa irin su Haifan, irin su Jalo Jalingo, irin su Ibn Taymiyyah. A cikin littafin nan Ibn Taymiyyah ya zage Sayyidina Ali fiye da guri 17. Zaka samu su zage waliyai, su zage sahabbai, har ma su kai ga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ƴan uwa, wallahi wannan yaro da kuke gani in ya zo ya zage Shehu Ibrahim ba wani abu ba ne. Mutumin da ya faɗa da ubansa, mutumin da mahaifinsa ya rasu ba sa shiri, mutumin da ya mahaifinsa ya rasu yana fushi da shi, in kana neman ka ga asalin ɗan wuta a duniya to ka kalli wannan yaron. Domin wallahi muna da ingantaccen zance cewa ya mahaifin shi ya mutu yana fushi da shi.
Har ma guje ma iyayen shi ya bar inda iyayen shi suke ya koma wani wuri. To saboda Allah, irin wannan mutanen wanda suka ba su rabu da iyayen su lafiya ba, har su ne za su zo ba suna magana akan ka, karata da hankalinka. Ina dan uwa mai albarka, ina dan uwa mai albarka, Sheikh Ahmad Al-Azhari, kar ka kula wannan yaron, wannan yaron da kake gani, kar ka biye mai. Tsinannu ne tun a gida iyayensu sun tsine musu, kuma sun mutu ba sa shiri da iyayen nasu, sun mutu ba sa shiri da su. To kula irin wa'annan ma sai ka jawo ma kanka bala'i. Kula irin su Bashir Argungu, wallahi zaka jawo ma kanka bala'i. Bashir Argungu, an yi abun kunya wallahi, ka ji kunya. Mahaifinka ya mutu yana fushi da kai. Mahaifinka ya mutu yana fushi da kai, kai da albarka sai dai ka rinka hango ta a gidan wani wallahi. Mahaifinka ya mutu yana fushi da kai, wai har kai ne kake da bakin da zaka fito kana zagin Shehu Tijjani? Har kai ne kake da bakin da zaka fito kana zagin Shehu Ibrahim? Har kai ne da kake da bakin da zaka fito kana iya magana ma a social media, kai da mahaifinka ya mutu yana fushi da kai? Yan uwa, bari in sanya muku wani bidiyo nashi ku ji abin da yake faɗa akan wai mu'amala da yan bid'a. Su waye yan bid'an? Ku ne wahabiyawa yan bid'a, ku ne yan bid'a, ku ne munkirai, ku ne maƙiya manzon Allah. In ana maganar yan bid'a, bid'a nawa kuka kirkiro wahabiyawa? Musabaka bid'a ce. Ku ɗaura wa mata dole sai sun sa niƙabi, niƙabi bid'a ce. An niqabu ada wala alaqata lahu bil ibada. Niqabi al'ada ce, ba ta da alaka da ibada. Haka ma Sheikhul Azhar ya faɗa. Sheikhul Azhar yana cewa an niqabu ada wala alaqata lahu bil ibada. Niqabi al'ada ce, ba ta da alaka da ibada, kuma ƙirƙirarriyar abu ce. Saboda hakan nan bidiyoyin da kuka ƙirƙiro suna da yawa. Kun ƙirƙiro bidiyoyi ga sunan iri-iri, kala-kala. Akwai makon sahabbai, annabi yayi makon sahabbai. Walima da kuke yi na makaranta na matan aure, da walima da kuke yi na 'yan mata, da walima da kuka raba na samari, annabi yayi, sayyidina Abubakar yayi. Idan lokacin da hatta tafsirin Qur'ani da kuke a masallaci bid'a ne, sayyidina Abubakar bai yi ba, sayyidina Umar bai yi ba, manzon Allah bai ba, sabon manzon Allah babu wanda suka yi. Yan uwa, bari sanya muku kuji, bari sanya muku.
Raddi. Sun zazzage ku, sun aibanta ku, amma kuma daga kuma ba su sauka akan wannan mawkifin ba, amma kuma daga baya kuma kun zo kuna ƙoƙarin narkewa da ku da su ku zamo abu ɗaya. To, wannan ita ce maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Tunda lokaci ne mana barazana, a bari kai tsaye mu yi abin da ake cewa, wato a gaggauta karanta abubuwan da suke suna da muhimmanci kan lokaci ya bamu matsala. So saboda haka a wannan kenan. Saboda haka ijma'i ne na magabata, dukkanin wani ɗan bid'a da'iya zuwa ga bid'a, mai bayyana bid'a, to ƙaurace wasu ake yi. Kuma malamai da dama sun nakalto wannan ijma'i. Idan ka koma Sharhu Sunna, ba mu da lokacin karanta shi, na Albagawi ya kawo wannan ijma'i. Idan ka koma littafin Al-I'tisam na Abu Ishaq Ash-Shatibi, shi ma ya
To, ‘yan uwa, kun gane ma'anan bayanin shi? Dukkan ɗan bidi'a ƙaurace mai aka shi yasa Bashir ya ƙaurace ma Umaru. To amma ƙaurin Malam Umaru, barin ce Malam Umaru tunda ba ƙadire ne, shi ya mutu a ƙadiriya, Allah ya gafarta masa. Barin shi in girmama shi. Mahaifin naka mutumin kirki ne, amma kuma kai sai ka zo mutumin banza. Farar tukunya ta haifar da baƙin tuwo. Shin aƙidar ku ta koyar da ƙaurace ma ɗan bid'a shi yasa ka ƙaurace ma Umaru? Shi yasa kai faɗa da Malam Umaru mahaifinka? Malam Umaru mutumin kirki, mahaifinka kai ko mutumin banza? Shi yasa ka ƙaurace wa mahaifinka? Ka ƙaurace mai saboda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ainihin hallakar da ku, ya ɗaura ku akan doron rena iyaye. Yanzu mahaifinka kana mai kallon mushriki? To ai maganan banza kake, kuma ƙarya kake, Bashir Argungu. Bashir, ƙarya kake yi. Inda da gaske kake yi, da ka tabbatar da mahaifinka tunda Umar ya mutu a Kadiriya, ka tabbatar da cewa mutumin banza ne, to da in ka tashi ba za ka sa sunan baban naka ba, ba za ka sa Bashir Umar Argungu ba, sai ka cire Umar ɗin.
Sai ka cire Umar ɗin. Ashe wannan abin da kuke faɗa a baki ne, amar a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilu. Kuma wannan magana taku ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta ci karo da Alqur'ani, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko kafiri Allah bai ce ka ƙaurace ma kafiri ba, wa'azi Allah ya ce a mai. Amma da yake munafikai ne ku wanda ba kwa son zaman addinin musulunci lafiya, in an nemi ƙoƙarin za a samu haɗin kai tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala, saboda ku ba kwa son zaman lafiya, kwangila kuka an so a wurin Yahudawa, ba musulunci kuke ba, addinin Ibn Taymiyyah kuke yi, sai ku zo kuna raba kan al'umma, kuna cewa wai a ƙaurace mu 'yan biɗa. To su wa 'yan bidan? Ku ne 'yan bidan. Maganan Ibn Taymiyyah in ta ci karo da maganan Allah, za mu yi watsi da maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah mai, Ibn Taymiyyah banza, Ibn Taymiyyah mai, Bin Baz din mai, Albanin mai. In ana maganan Allah, ana maganan ainihin manzon Allah, kowane magana ajewa ake a gefe. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahama, ya je kabarin manzon Allah ziyara, ya kalla kabarin manzon Allah ya ce kullun yu'kazu minhu wa yuraddu illa sahib hazal qabr. Kowa ana iya ɗaukan maganan shi, ana iya watsi da maganarsa, sai maganan Muhammadun Rasulullah. To maganan Ibn Taymiyyah a bar watsarwa ce, banzan magana ce, ƙarya ce. Domin Allah ya gaya mana babanka ko kafiri ne, wa'azi ake mai, ba ƙaurace mai ake ba. Amma da ke ku ƴan son zuciya ne, ka je ka duba ya kai jahili, ka je ka duba cikin Qur'ani, cikin suratu Maryam aya ta 44, zaka ji yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana tarih, yadda ainihin Annabi Ibrahim ke ma tarih, yake ma babansa. A wata ruwaya an ce tarik ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne, a wurin wasu malaman ko baban Annabi Ibrahim ne. Iz qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. In ma kana tunanin babanka ba kan gaskiya yake yi ba, ko kana tunanin waɗansu mutane ba kan gaskiya suke ba, ƙaurace musu ake ba, wa'azi ake musu. Wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Allah ya ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Ƴan uwa, zan sanya muku audio, zan sanya muku audio na wanda ya kira ni, wanda shine makasudin da yasa zan gabatar da karatun nan, wanda ya kira ni, wanda suka yi sallan gawan baban Bashir Argungu, shi ya kira ni daga unguwarsu, ya kira ni muka yi hira da shi, kuma na gaya mai saboda ni ba a manafinci da ni, zan yi rikodin ɗin muryar ka zan sa social media, ya yadda. Ya tabbatar min da cewa shi wannan Bashir ɗin nan sunan baban shi Umaru, Umaru kuma ya ɗan Kadiriya ne, ya mutu a Kadiriya. Shi kuma kamin ya mutu sai da suka yi baran-baran tsakanin shi Bashiru da babansa. To mutanen da suke faɗa da iyayensu in sun zo sun zage Shehu Tijjani, wallahi ba zai ƙara damu mu ba. Mutumin da mahaifin shi ya mutu yana fushi da shi, in ya zage Shehu Ibrahim wallahi ba zai dame mu ba. Mutumin da ya ƙaurace wa mahaifin shi tun mahaifin shi na raye, wannan ya tabbatar da cewa wallahi tallahi ko ya zo yana magana akan mu, mun san dama mutum ne wanda yake ba na Allah ba ne, baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ka duba ka ga ɗa ne yake mu baban shi wa'azi, wai dan ya ga baban nasa ba akan gaskiya yake ba, ba guduwaye ba, ba kafirta shi ba, ba barin shi ba, a wa'azi ya ta mai. Waye wannan? Shine Annabi Ibrahimu. Izqala li abihi ya abati, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa babansa ya babana, lima ta abudu, cikin lallashi ba cikin wulakantawa ba, yadda Bashir Argungu ya wulaƙanta mahaifinsa Umaru, ya guje shi, suka yi faɗa har sai da mahaifin ya rasu ba sa shiri da shi Bashiru. Yadda Annabi Ibrahim yake cewa lima ta abudu, me yasa kake bautawa ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, abin da baya gani, wala yughni anka shay'a, abin da ba zai amfanar da kai da komai ba. Ka duba ɗan nan ba ya gane baban ba akan hanyar Allah yake ba, amma ɗan bai rashin kunya ba, amma da yake wahabiyanci ba abin da take koyarwa sai rashin kunya. Ka duba wannan ɗa haka ya faɗa da baban shi Malam Umaru, shi Bashir Argungu ya faɗa da baban shi, baban shi ya mutu yana fushi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu idan ka tafi cikin suratul Maryam aya ta 43, zaka ji yadda Annabi Ibrahimu yake wa'azi ga baban shi, yana lallashin babansa. Baban nashi ma kafirci yake kai, ba biɗa yake kai ba, amma haka yake ta lallashin shi, bai faɗa da shi ba. Amma wahabiyawa dukkan sun yi faɗa da iyayensu. Bello ya tabbatar mana babu wanda ya shiga izala face sai da ya faɗa da iyayen shi. Duk wanda ya faɗa da iyayen shi ko dan wuta ne. Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min ilmi, haƙiƙa ya zo mini daga ilimi, malami ya atika, abin da bai je maka ba. Ma'ana Allah ya sanar da ni wasu abubuwan da kai baka sani ba ya baba. Fattabi'ni, kabini, ahadika, Zan shiryar da kai siraɗan sawiya, hanya madaidaiciya. Ka duba yadda ɗa yake ma baban shi wa'azi. Ina ne aka ce wai Ibnu Taymiyya ya ce ana ƙaurace ma ɗan biɗa ne? To ko kafiri Allah bai ce a ƙaurace wa kafiri ba, Allah ce a kira shi ne zuwa ga addinin musulunci. Wannan maganan Ibnu Taymiyya ta ci karo da maganan Alqur'ani, saboda haka mun yi watsi da banzan maganan Ibnu Taymiyya, mun ɗauki maganan Allah. Har yanzu Suratu Maryam aya ta 44, zaka ji inda Annabi Ibrahim yake ma baban shi wa'azi. Ba ƙaurace masa yayi ba, ba faɗa da shi yayi ba, ba mummunan magana ya faɗa masa yadda Bashiru ya faɗa wa mahaifinsa Umaru har suka rabu suka yi baran baran ba. Abinda Annabi Ibrahim ke faɗa wa babansa, ya abati, ya babana, la ta'budu shaytana, kada ka bauta ma shaydan, inna shaytana, domin shi shaydan, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai saban Ubangiji ne. Ka duba yadda ainihin Annabi Ibrahim ke tausasa kalami a wurin mahaifinsa, amma shi Bashir Argungu bai yi koyi da wannan ayoyin na Alƙur'ani ba, sai ya gudu ya bar mahaifinsa, ya guje mahaifin shi, ya faɗa da mahaifin da ya haife shi mai suna Umarin, ya gudu ya bar shi. Har yanzu Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa, ya abati, ya babana, inni akhafu, wallahi ina jin tsoro, ay yamassaka azabun, azaba ya same ka, azaba ya shafe ka, min rahmani, daga Allah mai rama, fatakuni li shaytani waliya, ka zama majibincin lamarin shaiɗan, ka zama ainihin daga cikin mabiya shaiɗan, ka zama daga cikin masoya shaiɗan. Ba na son azaban Allah ya ainihin same ka. To kaga abin da Qur'ani ya koyar shine idan kaga mahaifinka ba akan daidai ba, ba kaurace mai ake yi ba, wa'azi ake mai, in ma kana ganin ba kan daidai yake ba. Amma da yake Bashir Argungu makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah, wai dan baban shi na Kadiriya ya faɗa da baban, har ma ya kaurace wa baban, har ma ya tafi wurin baban wani. Manidda a ila gairi abihi, duk wanda ya da'awan wani ya mai da shi matsayin babansa, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Duk wanda ga babanka fa, amma ka canza ka tafi wurin baban wani, to ka rena ajiyar da Allah ya yi a gidanku kenan, ka rena ainihin mahaifinka kenan. To Bashir Argungu ya rena mahaifin shi, shi yasa ya gudu ya bar mahaifin shi. To bari in tabbatar muku da abin da na samu daga ɗaya daga cikin mutanen garin unguwan su wannan Bashir ɗin, wanda suke tabbatar mana da baban shi Bakadire ne. Kaga ya zo yana tsine, yana kafarta Tijjanawa, yana kafarta ainihin Kadirawa. Wannan ya tabbatar da cewa Wahabiyawa, wallahi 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 wallahi, ina mai tabbatar muku da cewa Wahabiyawa ba masu biyayya bane. Kuma zan sa muku kuji da kunnen ku daga wurin ɗan unguwarsu. Bari ku ji ƴan uwa, bari sanya muku kuji, bari sanya muku kuji.
Bashir Argungu baban shi ba dan izala bane.
Ba ɗan izala ba ne, farin tanki na area mu kuri guda muke da shi, ya san ni na san shi ma kan.
To baban shi dan dariƙa ne?
A insha Allah ƙwarai, amma su abin nan Kadiriya ne.
Yan Kadiriya ne.
Na'am.
Baban yana raye ko ya koma ga Allah?
Ya rasu gaskiya, don da mu an kai zana'izan.
To shi ya aka yi Bashir Argungu ya koma izala? Ya aka yi haka?
To a riga ka san kaddar ko daga kafi ne ma sani zan ce. Kaddar. Kaddar.
To shi Bashir Argungu a wurin a ina yi karatu? A wurin a ina yi karatu?
Gaskiya ya tattaba karatu ga malaman zauri da yawa ma.
Malaman dariƙa?
Da dama. Kwarai ko. Ya yi karatu wurin su da dama, irin su Malam Nasu dan gidan gatirin baki.
Shi dan dariƙa ne?
Eh, bakadire ba.
To ke sai kuma wa?
Sai malam wannan Malam Sani Zazzagawa.
Eh, shi ma dan dariƙa ne.
Dan dariƙa ne, duk dai kadirawa ne wa'annan.
Amma kuma sai ya zo ya ta kafirta yan dariƙa, yana ce musu kafirai. Kaga in ya kafirta har baban shi ma kenan ma ya zama kafirin mushriki kenan shi Bashir
Wallahi haka ne, ka gani wallahi haka suke yi wa.
A'a, kai kace ya sunan layin ku?
Wallahi haka, farin tanki.
Farin tanki, shi ma Bashir Argungu a farin tanki. To amma an ce wai Giro Argungu shi ma ya koyar da shi.
Eh, shi ya koyar da shi ƙwarai.
Wato shi ya farauce shi kenan.
Ya koyar da shi ƙwarai.
Allah sarki, ai dama zaka samu yawanci
Duk area ɗaya muke da shi Shaggero.
Eh, ita dariƙa ai gyare ne tsohon nama, in baka ci ba ma babanka ya ci, in babanka bai ci ba kakanka ya ci.
Allah gafarta, Allah ya ƙara.
Yanzu shi Bashiru, saboda Allah, idan yana da kunya ma ya kamata a ce yanzu babanka ya mutu a Kadiriya, amma ka zo kana zaki yan ɗariƙa Kadiriya da Tijjaniya, ba wanda ya rage wa.
Ka gani wallahi.
Wanda ya rage ma.
Haka ne alaga wallahi ba wanda ya rage ma ƙwarai.
To yanzu yadda yake mushrikantar da mu yanzu, shi ma baban shi mushriki ne kenan ko?
To wallahi ka gani A tunanin shi ba, wallahi haka ne.
A wurin shi. Ko?
Wallahi haka ne alaga.
Yanzu kaga duk sanda ya ɗaga hannu ya ma baban shi gafara, yin neman baban shi gafara, sai a ce ya saba ma koyarwar Alqur'ani.
Wallahi
Ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahu annahum ashabul jahim.
Wallahi haka ne alaga. Sannan alaga hasa kafin mahaifin ma ya rasu babu shiri ma tsakanin su wallahi.
Ba a shiri, sun ɓata.
Wallahi.
Muna gaya muku wahabiyawa tsinannu ne fa wallahi. Wahabiya iyayen su tsine musu albarka. Baka ji Bello ba ya faɗa ba? Bello ya bai ce ba su duk su yi faɗa da iyayensu. Ka ce ka ba mahaifin shi da su ba masa shiri.
Wallahi haka ne.
Ka ce yaro shi da su ba masa shiri.
Wallahi haka ne.
Ka ce yaro bai ɗebo albarka wurin iyaye ba.
Wallahi haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye su kuma.
Kai, Allah ya shirye su. Me sunan ka kai ka ce?
Allah ya shirye Allah ya shirye su. Ni Dauda Zakiru.
To Dauda Zakiru, na yi recording din maganan ka kuma wallahi sai na sata a social media, ka ji ko?
A ba komai ya laga muna a farin tanki.
Eh, na yi recording din maganan ka.
Muna farin tanki, dama ni almajirin malamin wannan ne, Malam Musa Fakkai.
Eh.
Eh, ni almajirin.
To kai Batijjani ne ko Bakadire ne?
Gaskiya ba Tijjani ne.
Kai Batijjani ne, to alhamdulillah, na yi recording din maganan ka kuma zan sa saboda amana in sanar da kai, zan sa a social media wannan maganar taka, sai na sa ta.
Ba matsala insha Allah, ba matsala alaga.
Yawa, insha Allah. To mun gode, Allah ya shirye su. Ka ce da mun irin ƴaƴan da iyayensu suke tsine musu ne suke mutuwa suke zagin mu.
Amin, amin. Wallahi haka ne.
Shehunan mu.
Ko da mahaifin na rasu har da kwana gidan ya daina yi gaba ɗaya.
Ka ce mene?
To ya daina kwana gaba ɗaya gidan saboda mahaifin ya rasu.
Ya daina kwana gidan.
Kwarai ko gero ma ya bashi wani gida nashi nan gab da farin tanki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace ranar alkiyama Allah ba zai kalla Bashir Argungu da idan rahama ba. Isnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya, albaghi wa huququl walidaini. Azzalimi da bai guje ma iyayen shi, kaga shi yanzu ya guje ma iyayen shi tun kan baban ya zama ya guje ma mahaifin shi, kaga lalle ya tabbata cewa ba shi ba rahamar Allah Bashir Argungu ranar alkiyama.
Haka ne.
Bashir Argungu ranar alkiyama.
Haka ne. Haka ne aka laga harsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, izala ba ta yi ba. Wannan guba ta izala, Allah ka raba mu da ita.
Amin amin don ma'aiki. Amin.
Ƴaƴa ne.
Ya ma'aiki.
To mun gode, mun gode insha Allah, mun gode.
Almajirin Malam Zaidu ne farin tanki.
Malam Zaidu ko?
Farin tanki ba?
To mun gode insha Allah, zan sa magana ka a social media in Allah ya
Masha Allah, na gode. Na gode Allah ya
Insha Allah, ma'assalam.
Wa alaikum salam, akramaka Allah.
Kai ne ka kira ni?
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka ji, wannan bawan Allah ina zaune ya kira ni. Ya kira ni, shi ya kira ni a waya. Ya kira ni a waya ya fara tabbatar min da rashin da'a. Duk ka rasa wanda zaka yi faɗa da shi Bashir Argungu sai mahaifinka. A ce mahaifinka ya yi wafati ba kwa shirya, har ma ka gudu ka bar mahaifinka. Ka guji mahaifinka. Sannan dan baka da kunya wai ka fito kana zagin malamai a social media, bacin kai albarka ma baka da ita kwata kwata, albarkan da ake ɗeba wurin iyaye babu su. Irin su Giro Argungu, ku ne kuke haɗa ƴaƴa faɗa da iyayensu. Ku haɗa ƴaƴa faɗa da iyayensu saboda Allah da Annabi. To ka ji ma shi wannan yaro Bashir Argungu, duk ɗan abin da yake ɗan takama da shi na ɗan karatun da ya samu fa ya yo su ne a wurin malaman ɗariƙa, amma saboda ba shi da kunya, saboda ba shi da kunya ya zo yana zagin 'yan ɗariƙa. Dama mun gaya muku su wahabiyawa ba su da malamai, ba su da malamai. Eh, ko da karatun suka je ba su da ƙwaƙwalwan fahimtar karatun. Zaka samu ko da sun je wajen 'yan ɗariƙan ma, saboda ba su da ƙwaƙwalwan fahimtar karatun, karatun ba a ɗebo shi da yawa. Daga an je an ɗan canko ɗan kaɗan an dawo an zama malamai. Yanzu shi kanshi ɗan abin da ya samu, yanzu kun ji da kunnen ku, wurin zaure ya tafi na malaman ɗariƙa ya je ya koyo karatun, amma kuma dan ban da dambe da kunya wai zai zo yana zagin ɗariƙa. To a kaddara ma duk ka zagi 'yan ɗariƙan ba komai, mutumin da ya faɗa da mahaifinsa har mahaifinsa ya mutu yana fushi da shi, Bashir Argungu, kai Bashir Argungu, kai ko kunya baka ji, baka ji, kai da duniya ta san kun yi baran-baran da kai da babanka, babanka ya tsine maka albarka, babanka ya kwashe maka albarka, baka samu albarka daga wurin mahaifinka ba, har kai ne zaka zo kana. Wallahi da mun gaya muku, duk wanda ya fito social media wallahi yana taɓa bayan Allah, yana cin mutuncin waliyan Allah, zaka samu daman asalin shi, ko ka samu asalin shi shege ne, ko ka samu wanda ya faɗa da iyayen shi ne mai bakin iyaye ne. Da in ba mai bakin iyaye ba, wa zai rinka abin da wa'annan bayan Allah suke? Yanzu ka duba irin su Dr. Jaki.
Har yanzu ba an ce ya tabbatar da dangin mahaifinsa. Dr. Idris babu dangin mahaifinsa, ba ma ba dangin mahaifinsa, ba dangin mahaifinsa. Ba wai kuma wai da akwai su ba ne sun kare, a'a, shi an haife shi ne ba a san ma waye uban shi ba. Dr. Idris har gobe hajjibi. To irin su ne ba za su zo su zama malamai kuma wai suna zagin bayan Allah wanda aka san asalin su. Yanzu Shehu Tijjani ka tafi tun daga zamanin shi an haifa Shehu Tijjani bayan hijiran manzon Allah shekara 1150, har yanzu gidan Shehu Tijjani yana nan. Amma Ibn Taymiyyah da suke cewa Ibn Taymiyyah ana ma zargin ma ya mutu yana luwaɗi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyyah bai da ɗa, bai da jika, bai da mata, haka ya zama abtar. Kuma aure ya fi duk littattafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta, domin rubuta littafi ba sunna ba ne, ba farilla ba ne, ba ma mustahabbi ba ne, ba dole ba ne in ka zo duniya sai ka rubuta littafi. Amma fa aure sunnan manzon Allah ne. To Ibn Taymiyyah bai ɗabbaka sunnan annabi aure ba, har ya koma ga Allah gauro. Ibn Taymiyyah ya mutu ba mata ba ɗa, bai taɓa aure ba. Kuma wallahi duk mutumin da ya aure, wallahi da mutumin da ya ɗabbaka sunnan manzon Allah aure, wallahi ladan da zai samu a wurin Allah ya fi dukkan littattafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta, ya fi su baki ɗaya. Saboda haka bari in sa muku ɗayan kiran nashi. Bayan ya kira ni na ga ina da buƙatar wani abu, sai na ƙara kiran shi, na ƙara tambayin shi. Bari in sanya muku kuji.
Daga Sokoto da su ko? Assalamu alaikum.
Bana ji sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramaka Allah.
Kai ne ka kira ni daga Sokoto da su ko?
Eh, daga Argungun ba?
Daga Argungu, yauwa. A Kebbi ne ko?
Eh, a Kebbi ne.
Eh, to ai ni ma dan Jega ne, ni ba gobiri ne. Baban mu ba gobiri, baban mu daga Jega yake.
Ah, haka ne wa.
Muna da alaƙa da gidan sarkin Jega.
Eh, na'am, gidan sarkin Kabin Jega kenan, Afirka.
Eh, shi insha Allah. To abin da yasa na kira ka, na manta ne ban tambaye ka sunan shi mahaifin
Malam Umar.
Sunan mahaifin Bashir Argungu.
Na'am, Malam Umar kenan.
Sunan mahaifin shi Malam Umar.
Malam Umar ba?
Shi ma
Almajirin Malam Musa na Zaria. Malam Musa shine Batijjani.
To afuwan.
Argungu. Ake ce Bashir Umar Argungu.
Bashir Umar, na'am.
To ai yanzu inda ya yarda baban shi mushriki ne, ai da ya canza sunan baban.
Haka ne ba.
Da bai rinka rabawa ba.
Na'am, haka ne.
Tunda baban ya mutu a dariƙa, kaga ya aida ya goge sunan baban ne.
Kwarai ko, amma malamin mahaifin Batijjani ne gaskiya.
Eh.
Eh.
To insha Allah.
Batijjani ne.
Mun dawo. Yawwa.
Malam Musa na Zaria ake ce.
Malam Musa na Zaria.
Eh, shi malamin mahaifinsa.
Na'am.
Shi ma nan yayi karatu, shi ma yayi karatu shi ma nan wurin.
Okay. A nan Zaria.
A'a, ba Zaria ba. Malam suna ne kawai nan yake Argungu, Malam Musa.
Ko Malam Musa na Zaria. Shi Batijjani ne a nan baban shi Umar kenan. Baban Bashir.
Na'am, Umar.
A nan yi karatu wajen Batijjani. Kaga baban shi ma ya sha daga cikin ilimin shehunanmu.
Ya sha ƙwarai ko.
Sannan kuma shi yanzu ɗin ya zo ya kafarta baban, ya kafarta malaman baban. Ai daman muna gaya muku duk inda ka ga wani ba wahabi da ɗan ilimi ko ɗan yaya ne ba, ko ya ki ko ya so, ko ya ki ko ya so, ina mai tabbatar maka yan ɗarikan Tijjaniya su ne malaman su. Domin su ne malamai na asali tin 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 fil azal.
Kwarai ko.
Ko ba haka ba?
Wallahi haka ne. Haka ne, alaga haka haka ne.
Ke kuma kana ganin shi wannan Bashir ɗin zai kai kamar shekara kwanan nan ma na ga ya aure, zai kai shekara nawa? Yaro ne fa.
To, ‘yan uwa, wannan shine. Eh, wannan bawan Allah ni ba ni ne neme shi ba, shi ya kira ni. Eh, kuma na nema izinin shi zan sa a social media. Shi ya bani labarin lallai Bashiru ya yi faɗa da mahaifinsa kamun mahaifinsa ya rasu, har ma ya gudu ya bar gidan mahaifin. Kai da kake da wannan mugun tabo mai faɗa da iyaye, kai inda kana da kunya har ka fito ma ka zama malami, har ma kana cewa qala Allahu qala Rasul, kai da ainihin Allah ke fushi da kai, kai da kake cikin fushin Allah. Eh? Aqul lil walidi, mai guje ma uba. Uban da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin Wala tanharuhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khfid lahumu janaha zulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Iyayen da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka kaskantar da fuka-fukan kaskanci a wurinsu, amma kai Bashir Argungu ka yi faɗa da babanka, babanka ya mutu yana fushi da kai, har kai kake da bakin da zaka fito social media ma kana wa'azi. Wallahi ni nake da wannan mugun taban daga wurin iyayena, wallahi tallahi ba zan ma yi ƙoƙari in zama malami ba. Ko na zama malami wallahi gefe zan koma in shiru, ko cikin mutane baran fito ina magana ba. Wanda kake da wannan taban gashi duk unguwarku duk garinku an san kayi faɗa da babanka Bashir Argungu, babanka ya mutu yana fushi da kai, kuma wai kai ne mutumin kirkin da zaka fito kana ga ma kanka kallon mutumin kirki, wai zaka gyara wasu, kai baka gyaru ba kana ƙoƙarin gyara wasu. Kai da kai asaran duniya, kai asaran lahira, amma wai kai ne zaka zo kana ƙoƙarin yanzu wai kai malamin waɗansu. To yan uwa kun san wallahi duk wanda ya zama ɗalibin wannan ba abin da zai koya illa shiririta, ba abin da zai koya a wurin wannan wallahi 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 billahi lazi sai hanyar tafiya jahannama. Bashir Argungu, kai da kai faɗa da babanka, kai da Allah ke fushi da kai, kai da zaka je ka haɗu da azaban Allah tunda babanka ya mutu yana fushi da kai. Ridal lahi fi ridal walidaini wa suqtul lahi fi suqtil walidaini. Annabi ya ce yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah na cikin fushin iyaye. Yanzu haka Allah na fushi da kai da nassin hadisin manzon Allah ingantacce Bashir Argungu. Allah na fushi da kai, mala'iku na fushi da kai, kai ɗin wanda Allah ke fushi da kai da zaka zo ka zama jagoran mutane, ka zama jagoran mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku wahabiyawa, kun ga wa'innan su ne irin malamanku. Wahabiyawa ga irin malamanku waɗanda tsinannu ne a ƙasa, tsinannu ne a sama, tsinannu ne a wurin Allah, tsinannu ne a wurin mala'iku. Mutumin da Allah ke fushi da shi, mutumin da mahaifin shi ya faɗa da mahaifinsa, wai shi ne zai zo har yana ƙoƙarin koyar da addini don ba ku da kunya. Bello ya ba ya gaya mana, ya ce wallahi cikin wahabiyawa babu wanda bai faɗa da iyayensa ba. To gashi Allah na ta tona muku asiri, gashi Allah na ta tona muku asiri. Bashir Argungu, gashi kai yanzu in Allah ya so ya yarda daga wannan bidiyon, daga samun wannan labarin, Allah ya so ya yarda, wallahi al'azimu ba zan ƙara kula wanda uban shi ya ƙara kula wanda uban shi ya mutu yana fushi da shi ba. Kuma wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wa kafa billahi shahidan, wanda ya kira ni ya gaya mu wannan abun, wallahi al'azimu ba ni na bibiye tarihin ka ba, saboda mu a koyar mu ta sufaye ba ma bibiyan aibun al'umma. Eh, ba ma bibiya wai mu ce sai mun je mun bibiyo tarihin ka ko mun je mun nemo aibin ka. Ku ne kuka saba da wannan aikin ku ne wahabiyawa. Abin da muka sani shine mu yi haƙuri mu kau da kai ga barin abin da in an mana mun ga za mu iya kau da kai. La tahqiranna musliman la tazkura aiba mar'in wal aibu minka qad yura. Shehu Ibrahim ya ce la tahqiranna musliman, kada ka wulaƙanta musulmi. La tazkura, kada ka ambaci aiban mar'in, aibun wani mutum, wal aibu minka qad yura, kai sai a ga naka aibu. Wannan bawan Allah ba ni na kira shi ba, shi ya kira ni da kanshi, da yake Allah na da niyan tona maka asiri ya kai Bashir Argungu. Iza aratta an tazkura uyuba gairika fazkuru uyuba nafsika. Idan kai nufin zaka ambaci aibun wani, to ka fara ambatan naka aibun. Bashir Argungu, ka ji kunya, wallahi tallahi ka ji kunya, ka ji kunya Bashir Argungu, ka ji kunya. A ce kai da mahaifinka ya mutu yana fushi da kai, wai kai zaka zo kana zagin Shehu Ibrahim. Daman haka kuke, haka kuke. Duk wanda ka gan shi ya fito yana zagin shehu nai da waliyai, idan ka bi diddigi zaka samu wallahi tallahi asalin shi zaka samu ba na kirki ba ne. Zaka samu imma wanda ya faɗa da uwa, ko wanda ya faɗa da uba, ko kuma wanda aka haife shi haihuwar shege, haihuwar titi, ba san ubansa ba. Domin mutumin kirki ba yadda za yi zo ya rinka cin mutuncin bayin Allah da Allah ya zaɓa, Allah ya yarda da su. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mutanen da Allah ya yarda da su, suka yarda da Allah, wallahi baka samu mai zuwa ya ci mutuncin, sai ka samu wannan dan, sai dai in ba dan halak ba ne, sai ka samu wannan dan, sai dai in ba dan da iyayensa suka sa masa albarka ba ne. A'a, iyayen da iyayen ƴaƴayen da iyayen suke tsine musu albarka, su zaka samu suna cin mutuncin mutanen kirki.
Saboda haka Bashir Argungu, ka je ka fara neman tuba a wurin Allah, ka je ka fara, ka je ka samu ka gama da iyayenka lafiya tukunna kamun ka zo ka ce zaka dira kan Shehu Ibrahim ko kan Shehu Tijjani ko kan sufaye. Kai da ba gama da iyayenka lafiya ba, ka je gama da su lafiya tukunna. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi ne ga wannan mara kunyan yaro maƙiyin Allah, wanda ba abin da zai hana shi shiga wuta wallahi sai dai mutuwa. Da nassin hadisin manzo Allah, duk mutumin da ya kaga menene hukuncin wanda Allah ke fushi da shi? Fushin Allah akan ka, ai ka riga ka zama CC condemn. Kai da Allah ke fushi da kai, kai da Allah ke fushi da kai, kan babanka ya mutu kuna faɗa, ka gujewa babanka, kai da kake da abun faɗa har za ka fito social media kana magana. Ya ku habiya, irin wa'innan wanda suke faɗa da iyayensu su ne malamanku, su ne malamanku. Masu faɗa da iyaye wanda iyaye suka tsine musu su ne malamanku. Amma wallahi kun ji kunya. Lalle ko in wa'innan su ne malamanku, kun san babu abin da za ku koya a wurin wa'innan malaman wallahi in ba saban Allah ba. Saboda haka akwai waɗansu bidiyon ka jira, ba kai burinka ka rinka zuga ƙananan yara jahilai suna bibiyan mutane suna cin mutuncinsu ba. To wallahi ba ku komai ba Wahabiyawa, Allah ya tuna muku asiri kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.